Karbala shauki nake kamar na yi fuffuke. Da'iman ku. Annabi shi'a yake, Imam Ali shi'a yake, Fatima shi'a take, Hassanan shi'a suke, gaskiya gunsu take. Haza maqatil rijaluna. Ana Husainu bin Ali, ana Husainu bin Ali. Imam Husaini ya ce a Karbala, nan ne mahallin bambala, za mu sha ta kubbansa har mala. Ana Husainu bin Ali, ana Husainu bin Ali. Assalamu ala Hussein wa ala Ali bin Hussein wa ala aulad Hussein wa ala.
Da ake cewa an baiwa maza ƙarfin hankali, sannan mata an ba su tausayi da tausasawa. To ita Sayyida Zainab duka aka haɗa mata, aka ba ta ƙarfin hali irin na maza, sannan kuma aka ba ta tausayi lokaci guda irin na mata. Mun gani lokacin da ta yi ban kwana da ɗan uwanta Imam Hussein alaihi salam, lokacin da ya zama shine ƙarshen fita, zai tafi la mahalata, zai tafi ya yi abin da aka rubuta masa, shine ya san ba zai dawo ba. Mun ga bisa ƙarfin hali yadda ta yi ban kwana da shi, duk da ta san cewa ba zai dawo ba. In ya tafi ya dawo, ta gaya masa saƙunan da mahaifiyarta ta bashi, ta sumbace shi kamar yadda ta umarce shi da ta umarce ta da ta yi. Mun gani yadda ta ringa yi cikin ƙarfin hali da hawaye, wanda ba kowa ne zai iya yi ba ko a mata. Bayan an kashe Imam Hussein alaihi salam, abin da ya faru ya faru, a nan ne jarumtakar Sayyida Zainab ta fito da ƙarfin hali. Mun sani cewa mata da yawa ba sa iya mallakar kansu yayin da suka rasa wani shaƙiƙinsu ko ɗa ko ɗan uwa ko wani ma wanda ake zaune tare da shi. To Sayyida Zainab ta ga gawawwakin 'yan gidansu gabaki ɗaya waɗanda aka kashe a gabanta. To sannan yanzu wanda ya rage mata shine Imam Hussein alaihi salam. Kuma ta san in ya tafi babu wani shaƙiƙi wanda take da shi saura wanda ya rayu. A gabanta aka kashe kakanta Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan an kashe manzon Allah, a gabanta ne abin da ya faru na wulaƙanta mahaifinta da aka yi a filin Madina. Aka ringa jan shi tana gani. Bayan an gama yi wa mahaifinta wannan, a gabanta aka zo aka yi wa mahaifiyarta abin da aka yi mata na matse ta a jikin ƙyaure a cikin gidansu. Bayan haka a gabanta aka zo aka shahadantar da ɗan uwanta Imamu Hassan Almujtaba. Bayan wannan yanzu saura Imamu Husaini shine ɗan uwanta shaƙiƙi wanda ya rage. To yanzu ga shi a gabanta an ƙarar da 'ya'yansa da 'ya'yan 'yan uwansa wanda take gani. To yanzu shi ma Imam Husaini ga shi ya fita, za a shahadantar da shi, duk da ta san cewa wannan fitar da ya yi ba dawowa zai yi ba. Ta yi ban kwana da shi cikin kuka da tausayawa da halin da suke ciki na tsananin yunwa da ƙishirwa. Ya tafi, ta kira shi, ta gaya masa abin da za ta gaya masa, sai ya waigo ya kalle ta, ta ne masa bankwana, ta san in ya tafi ba zai dawo ba. Haka aka yi ta yi har Imam Hussein alaihi salam ya tafi, ya je aka yi abin da aka yi, tunanin Allah suka shahadantar da Imam Hussein. Sayyida Zainab tana gani. Bayan an shahadantar da Imam Hussein, yanzu a cikin jikokin manzon Allah da sahabbansa waɗanda suka bi shi, babu wani ragowar wanda yake motsi. Sannan.
Gashi an ba wa Sayyida Zainab amanar yara, Imam Hussein har lokacin da zai fita ya mubarak tayar da hankalin ƙananan yaran nan da Imam ya ban mata amanar su. An sa wa hemar suta kamar yadda muke gani a tamsiliya, masu gudu sun gudu, sun ƴaƴan manzon Allah nan ƴan ƙanana duka an fantsama su sun tafi guraren da wasu ma ba a sani ba. Sayyida Zainab tana kallo yadda aka ringa niƙa gawawwakin sahabban ɗan uwanta Imam Hussein da shi Imam Hussein kansa. An ce an niƙe Imam Hussein alaihi salam har ya zama gaba da bayan shi ba a iya gane ina ne bayan shi ina ne gaban shi. Aka ce dawakan da aka yi sukuwar doki akan Imam, sukuwa akan Imam Hussein da su, sai da aka sa musu ƙarafa a cikin abin ƙafafuwansu kofatai, to sai da aka sa musu ƙarafa sannan aka sa su suka yi ta tattaka. An ce dokin ma shi da yake ba mutum ba ne, yana da imani kuma ya san martabar Imam Hussein alaihi salam, bai iya bi ba sai da aka ɗaura fuskar shi. In an su kwano an zo abu kan shi sai ya ki, sai da aka ɗaura fuskar dokin sannan ya iya hawa ya abin da suke so. To da a gaban Sayyida Zainab aka yi wannan, tana kalla aka yi abin da aka yi, aka mayar da jikunan 'yan uwanta da kan nan da fuskan nan da manzon Allah yake sumbata ta Imam Hussein. Haka aka yi wa Sayyida Zainab a gabanta ta kalla. To ba a nan gizo yake saƙa ba, jarumtaka da Sayyida Zainab ta kalla, ga yunwa, ga kishirwa, ga wannan musifar yara wasu ba a gani ba. Aka ce tana ta nemo su cikin izgili da wulaƙanci, saboda ba ƙyale su aka yi ba, su ma an sa musu masu kula da su ne, ba ƙyale su ba, da tsangwama da iskanci da maganganu na rashin mutunci da rashin adalci da ake gaya mata. Amma duk da haka bai sa ta fita daga hayyacinta ta manta da amanar da ɗan uwanta ya bata. Haka ta ringa bi tana nemo ƴaƴayen ƴan uwanta don ta tattara su. Ta san yanzu ba a nan ne za a bar su ba. Daga ranar 10 ga watan nan bayan waƙi'a ta faru, to daga nan kuma Sayyida Zainab sabuwar waƙi'a ta zo mata. Ta tafi tana tattaro sauran yara tana duba su, ta lura akwai wasu yara guda biyu waɗanda bata gani ba. Ashe lokacin da 'yan iskan garin nan suka yi abin da suka yi, yaran sun tsorata, wa da ƙani sun tsorata sosai, sai suka shiga cikin daji a guje. Ko da Sayyida Zainab ta je tana dubo yaran da bata gani ba, can sai ta gansu a kwance, ɗaya ya namewa ɗaya, sun cika a haka.
هل من ناصر ينصرنا؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Sauran ruwa a wannan gurin ba, su ba su ruwan ba. A cikin wannan halin Sayyida Zainab ta zo suna mata kuka, yaran suna ce mata ruwa. In wata ce a wannan gurin za ta suma, ko ma ita ma ta riski mutuwarta a wannan gurin. Amma Sayyida Zainab bata suma ba, bata fita hayyacinta ba, bata ma manta me take yi ba. Tana ta tuno abin da Imam Hussein alaihi salam ya gaya mata cewa kar ta manta da addini, sannan kuma ta kula da yara. Suka zo suka yi abin da suka yi na wasoso na cire hijabai da duk iskancin da suka yi a gabanta. Sannan daga bisani Sayyida Zainab cikin haƙuri ta tattaro kan 'ya'yan 'yan uwanta ta haɗa su, sannan aka zo da niyyar za a tafiyar da ita inda aka kai su ga ciki. Tana gode wa Allah da wannan halin da suka tsinci kansu, ta sani cewa Allah ya san hakan za ta same su. Don haka duk wani hali da muka tsinci kanmu a ciki, mun sani cewa Allah ya sani za mu tsinci kanmu a wannan halin. Tun daga su Sayyida Zainab sun fi mu komai da daraja da martaba da ɗaukaka a gurin Allah, amma Allah ya bari abin da ya same su ya same su. Kuma Imam Zainal Abidin alaihi salam ya ce hatta daren Karbala amma ammati bata bar sallah ba. Hatta ranar da waƙi a Karbala ta faru, bayan abin da ya faru na wannan musibar, Bata bar sallah ba. Ya ce sai dai a ranar Sayyida Zainab ta yi sallah a zaune. Haka har inda aka tafi da su zuwa inda aka kai su, tana yin sallah a zaune saboda da ya tambaye ta ma ya ce me yasa take yin sallah a zaune, sai ta ce ga wahala ga yunwa, saboda abin da ake ba su na daga abinci ana baiwa kowa gurasa ɗaya ne. To yara kuma in an ba su wanda bai ƙoshi ba, kuma in an ba su gurasa ɗayan nan ita ce a matsayin karin safa da na rana da na dare. Ta ce to yara ba su ƙoshi ba, kuma al'adar yaro idan ya ga uwarsa a guri ko wata ƴan uwar babansa in yana da buƙata ita yake tambaya. To sai ta ba wa wa'annan yaran da suke tambaya ta, ko kuma ta ajiye musu in lokaci yayi bayan sun cinye tasu wani lokacin neman abincin yayi wannan take ɗauka ta ba su. Fiƙarta da Allah ta tsinke ba, bata bar sallah ba, bata daina gode wa Allah a cikin halin da ta tsinci kanta ba. To mun gani mu ma a wannan faja'ar da ta same mu ta Najeriya, waƙiyar da aka yi ta Zaria, mun gani akwai da dama iyayen da suka rasa 'ya'yayensu da yawa, amma wannan bata sa su sun daina harka ba, bata sa su sun ce yanzu ba za su yi ba, ko sun faɗi wata mummunar magana dangane da harka ɗin, ko kuma sun ja baya ba. To mu da abin bai zo kanmu ba, misali na ga hirarraki da aka yi da iyayen shahidai, akwai mai 'ya'ya shida, akwai mai 'ya'ya mazajen mu duk suna nan, mun kan mu ga mu da lafiyar mu, kuma a lokaci guda Jummai tana da, amma Jummai tana da harbi a jikinta. To ya kamata a ce sun zame mana samfuri, mu ringa koya, muna ji a zukatanmu. Ya kamata mu ringa tambaya kanmu, yanzu ni ina da 'ya'ya shida, in aka kwashe uku ya zan yi? Sai a shi ne amfanin tarihi, sai ka kalli ya Sayyida Zainab ta yi a ciki banda Imam Hussein akwai 'ya'yanta, dan dai ba a tsayawa a fito a ce 'ya'yanta kaza, amma akwai 'ya'yanta ina jin guda biyu waɗanda suka shahada a Karbala. To bayan 'ya'yanta kuma ga ɗan uwanta. To ga Jummai da sauran 'yan uwanta waɗanda suka rasa 'ya'yayensu. To mu ma mu auna a kanmu, mun ga dai irin jarrabawa da Sayyida Zainab ta shiga. Ga Malama Zina ita ma mai 'ya'ya shida, shi mijin babu kuma da 'ya'ya shida babu, kuma 'ya'yan na farko ne, a ce da na babba da mai binsa da mai binsa da mai binsa. To mu mu ringa aunawa a kanmu, tun da dai mu ma addinin da muke irin wanda suke yi ne, kuma abin da ya shafi na bayan ka kai ma zai shafe ka. To mu ringa ji a zukatanmu ranar da aka shahadantar da 'ya'yanmu kaza ya zame, za mu juya baya ne ko ko za mu samu sabati ne mu dake? In ma mun juya baya dai waɗanda aka kashe ɗin nan ba za su dawo ba. Idan kuma mun yi haƙuri mun dake, sai Allah ta'ala ya ba mu lada. Malama Maimuna tana gaya mana cewa lokacin da aka shahadantar da 'ya'yan Malama Zina na farko su Sayyid Ahmad, ta je Zaria, sai Malama Zinatu tana an kashe 'ya'yanta, amma dai bata damu da kashe 'ya'yanta da aka yi a Karbala ba, damuwar ta Husaini saboda matsayinsa shine imamun lokacin, sannan suwaye mahaifansa, ta damu da shi ne, shi yasa ba ta zancen 'ya'yanta. Malama ta ce Allah ya ba Malama Zinatu wannan ladan. To don haka koyi abin da za mu koya dangane da Sayyida Zainab salamullahi alaiha shine juriya da haƙuri. Juriya da haƙuri, wanda dama mu mata Allah ta'ala ya ba mu juriya, to mu ƙara akan wacce muke. Wannan addinin da muke yi na gidan manzon Allah a cikinsa akwai jarabawa. Shi yasa ma aka ba mu Sayyida Zainab suka zame mana mudubi, wanda in duk musibar da zaka kalla, in ka kalli Sayyida Zainab sai ka ga taka ba komai bace. An ce a yinin Karbala sai da gashin Sayyida Zainab, saboda tsananin bala'i sai da gashin Sayyida Zainab ya koma fari, saboda tsabar bala'in tashin hankali. To Sayyida Zainab duk da mun san imanin mu da nata ba iri ɗaya ba ne, saboda muƙerar ba iri ɗaya ba ce. To don haka dai mu ma muna da abin koyi dangane da ita, musamman mata muminai, muna da abin koyi dangane da a gurin Sayyida Zainab na juriya da dakewa da godewa Allah a cikin musiba da kuma ƙin barin Allah a lokacin da musibar ta samu. Shine duk abin da take yi na farilla da nafila ba ta bari ba.
Don haka a nan gurin zan tsaya, ba zan tsawaita ba, duk da dai.
In ka san azzalumi, yi masa biyayya ma ba shi da amfani, tun da in ka yi mishi biyayya ma ba ma zai saurara maka ba. Dan haka tana cikin fadan Yazidin ma ta tashi ta yi musu huɗuba. A lokacin da tana huɗuba a cikin fadan Yazidu, sai wasu suna ta kuka daga cikin mutanen. Saboda wasu an juya musu ma ana ba ma an ma canza musu tarihi ne cewa su sai da Zainab ba ma iyalan Annabi ba ne ba. Saboda wasu ma an juya musu ana cewa gaba ɗaya su sai da Zainab ‘yan tawaye ne, ba jinin Annabi ba ne ba, waye waye haka ne. To amma sai da Zainab tashi tana yi wa mutane bayani akan su su wane ne da matsayinsu da matsayin wanda aka kashe. Da Yazidi la'anatullahi alaihi ya lura cewa al'umma fa sun fara fahimta tafi akan wannan hanyar. Insha Allah, assalamu alaikum.
Zawiya. Za a ɗaura hannayen ku da igiya. Za a kai ku gun Yazidu ɗan Mu'awiya.
Zainab.
Ke kula da Sajjada Ali shi ne wasina.
Ke kula da Sajjad Ali shi ne wasina. Wa akila wa sabira.
Zainab. Na tausaya miki fil masa'ibi. Dan ibtila'i gadon gidan Nabi. Za ki sha masa'ib da yawa galibi. Karki saranda Zainab, kira ya samu.
Karki saranda Zainab, kira ya samu. Wa akila wa sabira.
Daban kwanan kakan mushi.
Zainab.
Sanda yayyuwa Zahara ta yi murmushi.
Zainab.
A halin nubuwa na kewaye da shi.
Zainab.
Ko da ya tafi Zahara baitul huzn take kwana.
Ko da Abadan Shi'a muke, Husainawa muke.
yawa muke. Ni ba shi iye nake, bai Husaini nake, bai tukan jaje nake, Karbala shauki nake, ni kamar na yi fuffuke.
Karbala shauki nake, ni kamar na yi fuffuke. Abadan Shi'a muke, Husainawa muke.
Da'iman kuka nake, ƙirji ko duka nake, inda ni Shi'a nake, godiyar Allah nake, ya nufa Shi'a nake.
Godiyar Allah nake, ya nufa Shi'a nake.
Abadan
Shi'a muke, Husainawa muke.
Abadan Shi'a nake, ƙirji ko duka nake, baitukan jaje nake, godiyar Allah nake, ya nufa Shi'a nake.